A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku dakatar da yaranku da shiga shafukan batsa wajen amfani da browser. Wani lokacin kuma kai a karan kanka zaka ga an turo maka link, ba wai shafin batsa kai niyya ba, amma me sai ya redirecting ɗinka, sai kai ka shafin batsa akan wayarka. To, a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka dakatar da wannan, amma musamman wanda suke da yara ma zai musu amfani ko don tarbiyyarsu. To, abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Dalilin da sa muka ɗau Chrome saboda kusan duk yawancin wayoyin Android zaka tarar da su da wayan da Chrome akan wayar. Sai ka danna akan nan. Kana dannawa akan nan gurin, sai ka zo nan ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka danna. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta "Settings", sai ka danna. Kana yiwa ƙasa, ga guri da aka rubuta "Privacy and security", sai ka danna. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta "Use secure domain DNS, domain name server", sai ka zo sai ka danna akai. Sai ka zo sai ka danna akan nan "Choose another provider", sai ka danna. Sai ka je custom, ga wani guri da aka rubuta "Clean browsing family filter", sai ka danna ana. To, ko yaranka sun shiga shafuka na batsa a cikin wannan browser taka ta Chrome, ba za ta buɗe ba. Za ka iya sawa a wayoyinsu, sannan za ka iya sakawa a wayarka, saboda wasu za su iya karɓa su yi amfani da shi. Duk wanda ya shiga ba zai buɗe masa wani kowane irin shafi na batsa ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ina roƙon alfarma da kai min sharing wannan bidiyon.